Matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasa Najeriya ta zama maudu'in da ake tattaunawa a kowane yini, wanda ya salwantar da rayuwar dubban jama'a da dukiyoyinsu, musamman a yankin arewa maso yamma. Domin tattaunawa a kan yanayin, malamin addinin Musulunci Barista Sa'ad Umar Eka ya baƙunci shirin Rayuwa a Musulunci, wanda kafar gidan talabijin ta NTA Birnin Kebbi take gabatarwa kai tsaye a kowane sati. Da ya bayani akan nauyin da ya rataya ga shugabanni akan kariyar rayuwar mutane da dukiyoyinsu a mahangar addinin Musulunci, tare da kafa hujja da abin da shari'ar Musulunci ta tanada. Barista Sa'ad Umar Eka ya ce, ba wani dalili wanda musulmi zai ɗauki makami ya kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tare da salwantar da dukiyoyinsu. A lokacin da yake tsokaci akan wata ɗabi'a wadda bata dace ba da wasu musulmai suke yi, inda da hankalinsu suna bayar da bayanai ga 'yan ta'adda domin ingiza tashin hankali. Barista Sa'ad ya ce duk hukuncin da ya farma wanda ya yi kisa yana daidai da wanda ya bayar da bayanai akan aikata kisa.
To a tafsirin wannan aya, Shehu Abdullahi ya ce abinda duk a hukuncin wanda ya taimaki ɗan ta'adda, hukuncin ɗan ta'adda. To kai kenan su kansu masu ba da wannan labari da wajen Allah da wajen shari'a su ma duka 'yan ta'addan nan, saboda suna taimaka ma wannan abin. Da a ce za a kama 'yan ta'addan a yi musu wani hukunci na kisa ko na katse hannu da kafa ko na kai gidan yaro ko abin da ya kama da shi, to duk wani wanda ya ba su wani labari ga ƙa'idar shari'a hukunci da za a yi musu.
Barista Sa'ad Umar Eka ya bayyana damuwarsa akan yadda shugabanni ke wa matsalar riƙon sakainar kashi, inda ya kira da su shawo kan matsalar tare da tunatar da su da su sani duk rayuwar da ta salwanta a ƙarƙashin mulkin su to za a yi musu hisabi a ranar sakamako.
To kiran da zan yi zuwa ga jama'a shine mu yi ƙoƙari mu haɗa kai mu ci gaba da addu'a, saboda yanzu mun kai halin da babu wani abu wanda zai tsamar da mu, musamman wannan ƙasa, in ba addu'a ba. To mu haɗa kai mu ta roƙon Allah. A wannan gaba nika son in jayo hankali kuma in kira zuwa ga sarakunan mu na musulunci, wanda yake su suka fi kusa da malamai, su suka fi kusa da limamai, sannan kuma su suka fi kusa ga talakawa, na su yi ƙoƙari su yi tsaye su tabbatar cewa sun samu wata hanya wadda za su iya bi, wadda za su jawo malaman nan da jama'ar gari a yi tsaye a ta roƙon Allah sauƙi.
Malam Hamza Isa Muhammad shine zai zama baƙonmu a shiri na gaba, inda zai yi bayani akan muhimmancin aure a addinin Musulunci. Shirin zai taho muku a duk ranar Lahadi da ƙarfe 9 na safe, inda za a ba masu kallon dama su kira domin tambayoyi. Ana iya kallon shirin ta dandalin Facebook wato facebook.com/ntabkebbi. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.